أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yau karatun da za mu yi shi ne akwai karatun hukunci tsakanin makiyaya da kuma manoma, da kuma hukuncin wanda ya ridda, da kuma hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, hadisin ya nuna da rana manoma su kula da gonarsu, da daddare makiyaya su tsare dabbobinsu. Wa anil Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala: qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci, anna hifzal hawa'it, kiyaye gonaki, tsare gonaki da lambu, bin nahari ala ahliha. To, kiyaye gonaki da rana yana kan masu gonaki, su kula da gonarsu da rana. Wa anna ala ahlil mashiya, su ko masu dabbobi, wa anna hifzul mashiya billaili ala ahliha, kiyaye dabbobi kuma da daddare, a kula da su kar su fita kiwo da daddare. To wannan wajibi ne akan masu dabbobi. Da rana a fita kiwo, masu gona su kula da gonarsu. Da daddare a dawo daga kiwo, masu dabbobi su kula da dabbobinsu. Wa anna ala ahlil mashiya, mashiya ko?
Mafiya ne.
Eh, mashiya ne, nan ne.
Nan mafiya kuma, mafiya ne ɗaya ne.
A ba ɗaya ba ne. Mashiya ne, shinun ne. Eh, sai ka sai, kuma naku shinun ne ko? Gama idan naka ya zama kamar na. Ni ma yana ƙaro shi. Wa anna ala ahlil mashiya ma asabat mashiyatuhum, ce masu dabobi za su biya abin da dabobinsu suka yi ta'adi da daddare, billaili. In suka yi ta'adi da rana ba su biya ba kenan. To wannan hadisin ga a dunkule. Masu dabobi su ɗaure dabobinsu da daddare, su sake su da rana. Masu gonaki su kula da gonarsu da rana, Da rana. To sai malamai suka ce, idan aka ce dabbobi ne da makiyayinsu, mai musu kiwo ya koro su ya fitar da su kiwo, to idan a kiwon a kusa da saura ne ko burtali, ba kawai a tsakanin a cikin gonaki kawai suka tafi suke kiwon ba. A'a, gona ce kusa da burtali suka ɗan ratsa suka yi ta'adi, ba su biya ba. Ko gona ce kusa da saura suka ɗan ratsa tunda da mai kiwonsu, ba za su biya ba. In har aka tabbatar ba da ganganye ba, wata ce ta kuɓuce ta tafi ta ci. Amma aka ce mutum yana kiwo a cikin gonaki babu saura a kusa, ba burtali a kusa, to da ganganye. Kamar a ce yana kiwo a kan kwalta, tunda akwai gefen da aka bari za a yi kiwo, akuyarsa ta je ta ɗan ciyo wani abu a koro ta, to ba za a ce zai biya ba. Mai gonar ya kula da gonarsa, tunda akwai mai makiyayi, dabbobi ba sa fita ba makiyayi. To in ya zana a sako, kaga wanda yake a sako ɗin ya kora dabbobin nan yana a sako, to idan dabbobin suka je suka yi ta'adi a gurin da ba cikin gonaki ba ne, a'a, a burtali ne ko a wata saurar a kusa da gona kuma suka suɓuce suka je suka yi, ba zai biya ba. Amma idan aka ce dabbobin aka saka kawai suka yi tafiya su, su tafi inda suka ga dama, su ci abin da suke so, to duk wanda ya saki dabbobinsa suka je suka yi ta'adi sai ya biya. Kamar yadda muke wannan kiwon namu kenan ko? Ko yanzu ana yin asakon? A nan garin ba a yi?
Da damuna dai ba a yi yanzu.
Da damuna dama ya sako ya da rani ko?
Da rani shi.
Yanzu kowa ya ɗaure dabbobinsa ya ko? Da ranar ai an ce
Wannan dokar an sa.
za a yi noman dankali ko? Aka ce kowa ya ɗaure dabbobinsa. Wannan kasan wani sa'in son zuciya ne yake hana mutane da yawa su yi arziki ko? Son zuciyar wani shi zai sa wani zai hana wani ya arziki. Mana gashi in aka yi noman dankalin za a ci moriya, to amma saboda sakaci da son zuciya sai a ƙi ɗaure dabbobin a sake su su je su yi mutane ta'adi, su yi musu asara. Da ba dan ana sakin awaki ba, ai da an yi abubuwa da yawa ko?
Amma yanzu ɗaya bisa uku ma dabbobin yanzu sabida na mata ne masu sakarci, sacewa ma ake yi.
Eh, ka
Ki sayar kin ci, kin ci a yanzu.
Ke baki ci ba?
Baki biya buƙata ba.
Ta
Sake su tafi kuma wani ya je koro a banza ya buƙatarsa.
Haka ne. Ke kin hana wani ya zauna lafiya, ana yi mata ta'adi, kuma ke baki mora ba wani ya sace. Kaga ta ci kayan sata kuma an sace ta. To ba ƙwara ta ci kayan halali kuma Allah ya bar ma ita ba. Na haka ku tsaya, mutane su bar son zuciya, su tsaya su ga cewa sun yi abin da kai makiyayi ka yi tanadi wanda kake da dabbobi. Manomi ka bar ya je ya yi nomansa, an samu arziki ya wadata. To kaga kenan duk abin da ka saki dabbobinka suka je suka yi ta'adi, to kai za ka biya. To wannan dai ana yi dama ana biya ko? To amma abin da ba a biya kuma ba a san doka ba a kai, Shine mutum yana cikin mota, haɗari, a ce duk abin da ya zo gifta ta gaban ka zai iya zama haɗari. Idan ka zo ka buge akuya ko ka buge tinkiya ko ka buge sa, in dai ba ka mutu ba, to sai ka biya. Ko ba haka ba ne? Mu a nan Najeriya haka hukunci yake, kuma jami'an tsaro ne ma za su ce ka biya ne. Kaga a Saudiya kuwa tun wajen 1980 wani abu, 85 aka yi hukunci cewa duk motar da ta buge wani abu akan hanya, to ba za a biya ba, ko ta mutu an kaɗa banza ba za a biya ba.
Malam, mu ma a nan haka ne, an biya ka ma in kai ta'adi, in dai suka ma ta'adi, in dai ta motar ka ce wani abu.
Ok, in motar ka ta yi wani abu sai an biya ka. Yawwa to.
An taɓa kaɗa saniya a Mai Ganjala wanda suka biya ni.
Yawwa.
Da daddare ne ma.
Kuma saniyar ta mutu kuma?
A ta dai yanka ta aka yi.
Yawwa.
Amma da suka biya mu.
Yawwa. To kaga hakan ya kamata. A ce ka zo ka yanzu kamar yadda, amma yanzu a nan yadda raƙumin nan yake haddasa hatsari, ai kaga ba a biya. Ko? Yanzu raƙumin nan mutum nawa ya kai? Mutum nawa ya lagarta? Kana cikin tafiya ka ga raƙumi akan hanya. Kai dai ka san yadda za ka yi, in ba ta sarrafa kuma sai dai a mutu. A wannan hanyar ma haɗari nawa ya jawo raƙumi.
Ai sun mutane da yawa sun mutu.
To kaga ai ya kamata a ce su suna biyan diyya. Tunda ba 'yan ƙasa ba ne, ya za a yi wani baƙo ya zo dinga kai 'yan ƙasa kuma a bar ya sarara.
Amma a yanayin ƙasar su wannan sun fi 'yan ƙasar gata.
Eh, ai sun biya.
Su biya suke.
Eh, haka ne. Biya suke yi.
Wanda ke wulaƙanci da sun raƙuma su cinye mutane mangwaro da kayayyaki.
Muka je wani gari wa'azi, sai ko wani ya ce to aka tayi aka ce malam ana haka ɗin ne wajejen can haka da 'yan kai gotsulma daga cikin jeji ne dai sosai. Sai suka wani ya tayi shi alaga ta malam, to tunda ku a birni kuke, daga birni kuka zo, wai a wajen ko Jahun ɗin ita ce birni. Da aka muna roƙon da Allah a gaya wa shugabanni wannan raƙuman su daina mana kiwo a wajejenmu. In ce ni ma ban san wanda, mu ma ba mu san wanda za mu gaya wa. Ai sarki za ku gaya wa, dagacin ku ya je ya gaya hakimi, hakimi ya je ya gaya mai martaba sarki. Kuma an san ma hakan ba zai magani ba. Ko? Tunda hukuma sai an biya su tsada kafin a higo, yasa suke higowa daga dara ma suke higowa. Kuma ka gane su duk abubuwansu kamar ka ce raƙuman ba na ƙauyawa ba ne. Raƙuman dama na wasu attajiran ne, na shugabannin ƙasashensu ne wataƙila. Saboda komai sai sun tsara. Yanzu hatta dillalai na karorin nan da Gujungu da Hiwarin da ina ne, kowanne suna da lambobin wayarsu. Yanzu akwai wani yanda ya yi naɗi ya sato raƙumi. Da naɗinsa fa ya sato raƙumi ya kai Hiwarin. Da ya kai Hiwarin aka ba aka yi matayi. In an yi matayi ya ce lala lala. Lala lala bai ya ƙi yin Hausa. In an matayi sai ya ce lala lala. Sai suka ga kamar ba su yarda da shi ba. Sai suka buga musu waya. Suka ce ga wani raƙumi an kawo shi, shin ku ne wani ɗan uwanku ya zo, ku kuka aiko ya ce kar a sai da raƙumin, ga mu nan zuwa. Suna zuwa suka ce ba su suka, ba nasu ba ne. Aka kunce raunin aka ga ai ba wai ne. Ɗan wajejen ƙauyukan Kyawa ne can. Aka kama shi.
To kaga suna da tsari kenan ko? Sun san me suke yi.
Malam, shinkafa wani mutane da kore shinkafa kore ba wani shinkafa a nan gurin wani baƙar shinkafa.
Ba su ci baka ba.
Ni taliya a Aisha a fulawa, wani fulawa kwano kwano, wani shinkafa mai kyau.
To ka gani? To kaga daɗi suke ci. To da haka idan mota ta kaɗe ba tinkiya ko akuya ba za a biya ba. In ta ma, in ta ji ma, in ta lalata ma mota a biya ka, tunda ai ba hanyar ta bace. Kuma hatsari ne babba, zai iya haifar da asarar rai. Wa Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu anna rajulan aslama, wani mutum ya musulunta, sun matahawwala, sannan ya koma bai hude. Qala la ajlisu hatta yuqtal, ba zan zauna bai an kashe shi. Qada'ullah wa rasulihi, wannan shine hukuncin Allah da manzansa. Fa amara bihi fa qutila, yasa aka kashe shi. Shi Abu Musa al-Ash'ari shi aka tura Yemen, sai kuma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika Mu'az bin Jabal. To da Mu'az bin Jabal ya je ya samu Abu Musa a inda suke zama, kuma ga wani mutum an ɗaɗɗaure shi. Mu'az bin Jabal sabon umarni ne ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ne mai karɓar zakka da sauransu, tunda akwai mutum uku aka tura Yemen, da mutum huɗu kai, akwai daga baya na hudun, akwai Mu'azu bin Jabalin da Abu Musa al-Ash'ari da Ali bin Abi Talib. Shi Ali bin Abi Talib alƙali ne, ya alƙali ne a Yemen. A shi kuma Mu'azu bin Jabal kamar mai karɓar zakka ne. To na hudun kuma shine shi kuma aika ya aka ya je ya ƙone gunki, shine Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Kaga mutum huɗu kenan aka aika zuwa Yemen. Shine aka aike ya je ya ƙone Zikhalsa, wani ɗaki ne suke bauta masa. To da ya zo ya tarar da mutum an ɗaɗɗaure, ya ce wannan fa aka ce ai ba Yahude ne ya musulunta kuma ya koma ba Yahudansa, ko mutum ne ya musulunta kuma ya canza addini ya koma ba Yahude. Ya ce ai ko ba zan zauna ba ya an kashe shi. Ya ce ka zauna mana, ya ce ba zan zauna ba ya an kashe shi. Sai aka sa aka kashe shi saboda ya canza addini. Suka ce in musulmi ne amma kuma kafin a kashe shi an ba shi damar ya tuba, bai tuba ba. Dama an ce in musulmi ne ya koma bai Yahude to a ba shi damar tuba, in ya tuba an hikina, in bai tuba kuma a kashe shi. Amma an kafiri ne ya musulunta kuma ya koma, to nan take za a kashe shi. To amma yanzu mu a nan Najeriya ba ka isa ba. Yanzu ba kwanakin ba a wajejen Kaduna can wajen abin nan ɗin wajen Kafancan, wani ya ga ya kira na a waya, sai inda ya samu lambar ta ba ma. Da ya kira na a waya sai yake ce mini masa tambaya ce da su. Ce to Allah ya sa na sani. Ce to ba mahaifinsu ne musulmi ne, mahaifin nasu musulmi ne, amma a cikin 'ya'yan mahaifin nasa kuma rabi musulmi, wasu musulmi wasu arna, wasu musulmi wasu arna. To a cikin 'ya'yan nasa akwai soja. Sojan ya zo ya gina baban nasa gida, yake riƙe da gidan, yake kula da komai. To kuma ya baban nasa ya mutu, kuma yi musulmi ne. Shi ma sojan musulmi ne, amma bayan mutuwar babansu ya koma Kirista, kuma sai aka zo rabon gado. Sai aka ce ai arne musulmi ba zai gaji arne ba, arne ma ba zai gaji musulmi ba. Tunda ku ba musulmai ba ne, to ba za ku gaji babanmu ba, za a raba gado da ku ba.
In ji wa'annan yaya. Shi kuma sojan ne ya ce aiko ba a isa ba ya raba dai.
Yaro ya gina gida ga gadara ƙarfi.
Ya ce ai ba a isa ba sai an raba da shi. Wai ya kamata? Na ce i shari'a da ta hana a raba gado. A musulmi ya gaji kafiri, kafiri ma ya gaji musulmi. To amma tun da ba ku da ikon da za ku zartar da wannan doka ta musulunci, ku kai kotu. Kuma ka san kotun Kaduna ai ba shari'ar musulunci take ba, area court ce. Akwai, to kaga in ba waccan babbar kotun, to ita kanta kotun ma da za a kai din, kaga mu a dokar Najeriya babu wannan. Ko? Babu wannan. To amma na san na ce da su je su kotu, in Allah ya sa alƙalin ya fahimta sai yi. Amma yankin ne, yankin Southern Zaria, yankin ba musulmai ba ne sosai.
Shari'a ko tana da damar a zo a buɗe a zurfafa bincike a cikin littattafan addini ba sai constitution.
Ai area court aka ce, area fa court, ba kotun musulunci ba. Wannan kaga ai area court ce da al'adunku za ta yi muku hukunci. To su kuma kaga can arna ne da musulmi, arna ma sun fi yawa inda ya bugo mu wannan waya. Kaga in magana ce area court, yanayin in Allah ya sa alƙalin musulmi ne, kaga he musu shari'a da addinin musulunci ko? Ai duk ba kotun ɗaya ba ne yanzu. In a kudu kake, kaga ba zancen shari'ar musulunci. Area court ɗin da kawai al'adunku za ta yi muku hukunci da zamantakewa. Amma ai dama ita Kaduna ita ma an yi shari'ar musulunci ko bai ba?
Ana yin shari'a nan wannan yanki.
Ana shari'ar musulunci? In ma jiga ana yi?
Abin dai ga su nan suna ne kawai.
Mu a Jigawa ma ana yi ko? وفي رواية لأبي داود وكان قد استتب قبل ذلك أن يتوب أما يكي توبة. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. Duk wanda ya canza addini a kashe shi kowai. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya faɗi shi. Wanda ya canza addininsa a kashe shi. Man baddala dinahu faqtuluhu. Duk wanda ya canza addini kawai a kashe shi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna a'ama, ya ce wani makaho, kanat lahu ummu waladin, yana da baiwa da suka aihu da ita, suna tare, tana da ƴaƴa da shi matar tasa. Ummu baiwarsa ce ya siyo ta ya barta a matsayin sadaka. Tashtumun nabi sallallahu alaihi wasallam, kullum ita dinga zagin annabi. Kaji ita kuma da abin da aka jarrabe take nan. Tana shi musulmi ne kuma amma tana zagin annabi. Yanzu matar da take tana musulmi, kana musulmi, matarka musulma ta zagi annabi, ya za ka da ita? Eh, hukuncin yanke mata hukunci za ka yi ko kuwa sakinta za ka yi?
In yanzu ne hukuncin nan ya fi ƙarfin ka.
Hukuncin ya fi ƙarfinka.
A yanzu dai ba ka iya ba.
Yanzu dai ba kai saka yanke hukuncin ba, kai ma ya yanke ma.
Hukunci ɗaya za ka yi ka haƙura da ita.
To hi kaji hukuncin da ya yanke hi wannan makaho. In ya ce faɗa za su yi tafi ƙarfinsa, tunda ita tana gani hi baya gani ko? To dabarar da ya yi ne wa taqa'u fihi, ya ce ta dinga cin zarafin annabi sallallahu alaihi, tana shiga cikin mutuncinsa, tana ta zazzaginsa. Fayanhaha, ya hana ta, ya ce kin ga ki bari ba.
Fala tantahi, amma ta ƙi hannuwa, har sai da ya kawo kokenta ma wajen Annabi, zaginka take yi. To da abin ya ihe shi, sai ce ba sakinta ba, tunda baiwarsa ce a kasuwa ya sayo ta, kuma in ka sayo baiwa ko ka aihu da ita ba ka sai da ita ba. Sai ce to ba dai ta gani yadda ake zai yanke mata hukunci. Falamma kana za ta lailatin, wata rana tsakar dare, ya ce to yau hukuncin za a yanke. Tana bacci. A kaza migwalu, sai ya ɗauki wani kaman abin nan za a ce wannan diga mai kaman abin tonon nan ko? Ai sunansa shi ne diga ko? Dagi. Sai ya ɗauki dagi. Fahamalaha fi batsaniha, tana bacci sai ya ɗora dagin akan ruwan cikinta. Ihali ma ya tabbatar dagin yana kan ruwan cikin matar. Shi ne ce faja'alahu fi batsaniha, ya sanya dagin akan ruwan cikinta. Wattaka alaiha, sai ko ya dirtse kan dagin, ma'ana ya hau kan dagin ko? Kaga zai huje. Sai dai tsaya ta karkare kawai ya hau kan dagin. Faƙatala, sai kashe ta. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo gidan aka taru, a riwayar Abi Dawud kenan. Aka taru a gidan. Annabi ya ce, waye kashe matan nan? Aka shiru. Waye kashe matan nan? Aka shiru. Sai ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kashe matan nan, inda ina da haƙƙi a kansa, ina da haƙƙi a matsayinsa na musulmi, ina da haƙƙin ya yi min biyayya, to ya fito. Sai kuma kawo nan ya miƙe, ya ce, ya Rasulullah, matan nan zaginka take, na haidar madama na ce zaginka take, to ni zagin ne ya ihe ni, ni ko na samo dagi tana bacci na ɗora a kan ruwan cikinta na kashe ta. Kaga ya yanke mata hukunci kenan ko? To yanzu kuma alƙalin alƙalai zai biya ni kenan ko? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, ala ashhadu anna damaha hadar. To ku shaida jininta ya zuba a banza, ba diya, ba kisasi, ba kafara, ya zuba a banza, wai hukunci aka yanke mata. Kaga ba zai kafara ba, ba zai diya ba, ba zai ba da diya ba, ba za a yi mar kisasi. To yanzu dan ka kashe mutum, dan ka kashe wani za a kashe ka, dai ai dan ka zagi wani za a kashe ka, dai in ka zagi Annabi ko? Isa wani mutum Mugira bin Shu'ba yana tare da Abubakar, sai ko wani ya zo ya zazzagi Abubakar din bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zage shi, ya zage shi. Abubakar ya ɓata rai, sai ya higa gida, sai mutumin ya tafi. Sai Abubakar ya higa gida ya ɗan huta, ya huce, sai ya dawo. Ai kafin ya higa gida, lokacin da yake zagin he Mugira bin Shu'ba ya ce, ya khalifa, na kashe shi? To da har Abubakar ɗin ma ya fasata, ya hangulo jijiyar wuyansa ta ɗaga ana zaginsa. Amma da Mugira ya ce in kashe shi, sai ko ya dawo hayyacinsa, ya shiga gida ya fito. Ya ce, wai me kace jima nan? Ya ce, ca na ce in kashe shi. Ya ce, inda na ce ka kashe shi, sai ka kashe shi a kaina? Ya ce, a'a, ai.
Ai ba za a kashe mutum akan wani ba sai dai in ya zagi annabi ko? Sai in annabi ya zaga kan za a kashe shi, amma in ba annabi ya zaga ba za a kashe shi ba. Duk wanda ya zagi annabi ai rahin albarka ta isa, ya kai rahin albarka ta isa ko? Sai ka buɗe baki dai ka zagi annabi, ai rahin albarka ta ka ta kai rahin albarka. To yanzu wannan ka zo ka ce matarka ce take zagin annabi ka kashe ta, za a yadda? Eh?
Kama ka za a yi.
Ba za a yadda ba ko? Sai dai ka kira wasu mutane su heda ko? Ka kai ta gurin hukuma, in ba su ɗau mataki ba kaga sun sani. A lokacin da ta zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ka kai ta gurin hukuma, in ba ta ɗau mataki ba to kaga kuma kai sai a ɗau doka da hannu ko? In dai mutum ya zagi annabi to doka a hannu muke ɗaukar ta. Rawahu Abu Dawuda warwatuhu thiqatun, yardaddun mutane suka rawaito wannan hadisi. Amma yanzu ka duba ga wanda ya zagi annabi a Kano aka yanke hukuncin kisa na an zartar ne? Kaga an shashantar da maganar ma wata rana kawai dai ya fito. Tun a lokacin tsohon gwamnan Ganduje aka yanke hukunci, bai sa hannu ba. Ya fito ya faɗi bakar magana ga annabi, amma an yanke masa hukuncin kisa kuma ba a zartar ba. Ba yi sa wasu mutanen suke ɗaukar hukunci da kansu ba?
Yanzu wancan ta Sokoto da aka kashe ta ba shi kenan.
Ji ba?
Ta Sokoto ne. Dora. Dora take ko Bora?
Eh.
Ita ai kaga kashe ta aka.
A ƙwarai kuwa.
Kaga kawai ɗan hayaniya aka yi ta 'yan kwanaki shi kenan.
Da ya kansa za a yi ba, ba da ana yi ba.
Yi wannan na ganin ba? A ƙwarai kuwa. Ba ya fi sani ma yanzu ko an sake?
Wataƙila ma sun sake ko an yi wata ƙasar da ni. Allah kuwa.
Shi fa, su fa wannan ‘yancin bil'adama, su fa ‘yancin bil'adama shine ba ‘yancin wanda aka cuta suke karewa ba, ‘yancin macucin, ko? Sai ka je ka kai mutum a ce wai kai ba za ka yi ka ba ‘yancin bil'adama. To kai baka ga ‘yancin bil'adama ba ka kai mutum?
Ya auna ƙwaƙwalwar ka ba a ce maka da.
Eh, haka haka ne. To ko duk wanda ya zagi annabi to a gama da shi kowaye ko? Kaga ai ita ma wannan wadda aka kai ta a can ɗin ai kiristoci aka fito aka yi ta suka yi ta hayaniya. Daga baya dai sai suka ga abin suka haƙura. Wai an biya su diya ko? To ya za a yi ki zo ƙasar musulmi ki zagi manzo? Ai kin yi hauka ko? Allah ya samu dace. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Kaga fa shi yasa ake nusar da gwamnati cewa abin da ya kamata fa a yi wa mutane fa shine a rage farashin kayayyaki, mana a kawo, a dawo da tallafin man nan, mutane su sha mai da araha, kaya ya sauƙi, to mutane sun fi jin daɗi. Amma yawanmu ya kai duk irin taimakon da gwamnati za ta kawo, wani ma bai san an yi ba, wani ma bai san an yi ba. Yanzu ba a wannan mazaɓar ba kanta aka ciko da dawa ba wajen buhunhuna, to wani yanzu ba zai san an yi ba. Kuma ita a gwamnati kaga ai ta yi tallafi. To amma da a ce kaga ba kowa da kowa ba ne ko?
Kayan farko